بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل، قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على أشرف خلق الله، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah, Ubangiji madaukacin sarki, wanda ya sake dawowa da mu a wannan rana mai albarka, kwanukan nan masu alfarma, masu daraja a cikin wata mai girma, watan azumi. Yau azumi wata kidaya kwana 10, wata kidaya kuma kwana 11. Hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalam daga birnin Makka zuwa ƙasar nan na Yathriba, Madinatul Munawwara, ya yi daidai da shekara 1439. Ga mu nan ƙarƙashin inuwan ƙungiyar Tabarma tare da High Tension da ƙungiyar Bench, za mu yi karatu kamar da muka saba yi a unguwar Madina, birnin Ankara, ƙasar Ghana. Za mu yi karatunmu kamar da muka saba yau yammacin Lahadi. Ubangijin Allah ya katarce mu, ya sa mu kare lafiya. Jiya karatunmu na nisantar Alkur'ani da al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka nisance ta, mun karkare ta da zancen cewa kowa ya yi ƙoƙari ya koma ga Ƙur'ani, ya dinga karatun Ƙur'ani, inda ma'aiki ya ce mana: "Man istama'a ayatan min kitabillah", duk wanda zai ji aya ɗaya a cikin littafin Allah, "kutibat lahu hasanatun mudha'afa", za a rubuta masa lada masu yawa bisa kan halin aya ɗaya da ya jin nan. Kowace harafi lada 10, shi yasa aya ɗaya zai ba shi lada mai yawa. Fa idza talaha, amma shi don kanta ya karanta ta, kanat, ita wannan ayan za ta zama masa nuran yawmal qiyama, haske ne gaban Allah. To Allah ka sa ayoyin Qur'ani da muke karantawa yau da kullum su zamo mana haske ranar kiyama idan mun haɗu da Ubangijinmu Allah madaukacin sarki. Yau ga mu nan kuma za mu buɗe wata ƙofa cikin ƙofofin cin wuta da ya faɗa ma wannan al'umma, al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan cin wuta babba ne, Shabab, lankwasa da wasanni da matasa suka samu kansu a ciki, wannan babban ciwo ne. Matasa su kauce ga barin hanya ciwo ne ga al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin matasa ba su miƙe ba, to lalle kan alama kamar addinin ta lokaci. Domin dukkan al'umman da ba ta kiyaye halin samarinta, ba ta da miƙaƙƙiyar samari, to alama kenan tana nunawa ita wannan al'ummar nan ba ta da gaba mai haske. Amma matasanta tana da mazauni mai yawa, tana da albarka, tana da amfani, tana tsaye a matsayinta, to shakka babu al'ummar tana da haske gaba. Shi yasa bayan Allah, zance game da halin samari, in dai zance ne mai kyau, ma'aji mai kyau, to yana bari malamai ƙwarai su dinga farin ciki idan sun ga samari na bisa kan hanya. Yana barin iyaye su yi farin ciki idan sun gan kamar samari na tafiya kan daidai. Domin samari matasa ita ne abin dogaran al'umma bayan Ubangijin Allah. Bayan Ubangijin Allah, abin da addini ke dogara a kai shi ne a samu matasa sun miƙe, sun yi tsayuwa mai kyau, suna tsaye bisa kan hanya, bisa kan tafarki, bisa kan inda aka aje su. To an samu samari haka, to lalle kan addini akwai alama gaba da haske. Bayan Allah, sabida matasa su ne kuwa, ƙarfi tsakanin rauni guda biyu. Iyaye da suka haifi matasa, inda manyanci ya kai musu, sun shiga cikin rauni. Haka yara kuma da aka haife su, su kuma suna cikin rauni. Amma lokacin da matasa ke cikin ƙarfi, sai su agaza ma iyaye, su karɓi hankalin iyaye, su karɓi hankalin manya, sai su doki su yi gini mai kyau wanda yara za su ci amfani kai. Ashe lalle ka matasa su ne wayanda ke tsakanin ƙarfi da zai taimaka ma iyaye, yake kuma ƙarfi da zai taimaka ma yara. Shi yasa ya kai al'umma, in al'umma suka ga kamar lalle kan matasa na bisa kan hanya, to za su ji daɗi sosai. Idan shekhanninmu, babanninmu suna hankali da ke ajiye ma musulunci irin ababa da ya kamata ta samu kanta a kai. She matasa su yi gini bisa kan abin da iyaye da malamai suka ajiye kansu a kai. Matasa su ne nasarar wanga addini. In addini ta samu nasara, to matasa ne. Shi yasa bayan Allah, in kana son ka gani ci gaban matasa, ci gaban addini, to ka dubi lokacin da matasa suka miku gabanin hanya na lalaci, suka samu kansu bisa kan hanya mai kyau, to shakka babu al'umman kuma za ta samu kanta bisa kan abu mai kyau. Amma matasa in ta lokace, to al'umman ta kuma duka ta lokace. Shi sa daga nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance bai wasi da matasa. Tunaninsa na yau da kullum, safiya da yini, duk yana kan matasa. Yana farin ciki da matasa. Wani zubi yana tashi ya maraba da matasa, ya jinjina musu, ya yabe su, ya nuna irin matsayinsu, ya ba su abin da ya dace da su na ɗaukaka. Har ya kai wata lokacin Annabi na iya dokan matashi bisa kan abin hawansa, shi da shi suna tafiya. Wani lokaci aka iya samun Alhassan da Husaini suna gaba da baya, Manzon Allah na tsakiya bisa kan dabba da ya sa su, don ya nuna muhimmancin matasa. Haka wani lokaci Abdullah dan Abbas yana dokansa bisa kan abin hawa, shi da shi su yi nisa, kuma idan ya doke su bisa kan abin hawa, sai ya dinga karantar da su, yana ba wasallam ya doki Abdullah dan Abbas bisa kan abin hawansa. Ashe matashi ya samu kansa ya yi kud da manzon Allah, ashe daraja ne. Ashe wannan na nuna Annabi na da lokaci mai dimbin yawa da yake ba matasa. To ku dubi wannan. Bisa kan haka, bisa kan abin hawa, Annabi ya kirayi Abdullah dan Abbas, yake ce masa: "Inni u'allimuka kalimat." Ni zan karantar da kai wasu kalmomi. Ba wai suna makaranta ba, ba masallaci ba, a hanya ne suna cikin tafiya bisa kan abin hawa, shi ne Annabi ke karantar da shi, don Annabi ya sani in dai su suka mike, to gaba akwai haske. Amma ba su mike ba, alama kenan da ke nunawa gaba babu haske. Shi sa Annabi bai yi wasi da matasansa ba. Bayan Allah, ya kai yana yi ma matasa addu'a yau da kullum. Shi wannan matashi, bayan Alhassan da Husaini da Usama da waɗanda suka rage kamar Abdullah dan Abbas, Annabi ya yi masa addu'a ba ɗaya ba, ba biyu ba. Yana masa addu'a, wani lokaci ya ce: "Allahumma atini al-hikma", ya kai Allah ka bashi hikima. Wani lokaci ya ce: "Allahumma allimhu ta'wil", ka karantar da shi ta'wilin duk abin da na zo da shi na Alqur'ani da hadisai na. Shi ya wayi gari ya zama habrul umma, shine cikakken mai fahimtar al'umma gaba ɗaya a wurin addininsu. Ga Umar bin Khattab, ya kai in lamari ta zo mai girma, in zai yi shawara, in ya tara manya-manyansa na kabinetin ta zai shawara da su, na waziransa, shi ya tambaye su: "Aina fatal kuhul? Ina matashin nan wanda ke da hankalin tsofaffi, ina yake?" In bai gane shi ba, to shawara ba ta tashi ba. Domin irin abin da Annabi ya karantar da shi na hikima da addu'a da ya masa, ya sa Umar na cin amfaninsa a cikin shugabancinsa. To ashe shi ne duk wani shugaba ko liman ko sarki wanda ke musu da matasansa, to ku tabbatar da shi ne kansa bai san me yake ciki ba. Bai kamata a yi wasi da matasa ba, domin su ne ginshiki wanda addini kake kai, su ne abin da za a dubi sa'an nan gaba ta ci gaba ko ba za ta ci gaba ba. Bayan Allah, wannan zance da muke gudanar da shi, in ka dubi wasiyyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kan ya bar duniya ya je kiyama, shi da ya yi masa bai wannan wasilci bisa ga kan waɗanda matasa. Ya ce duk inda suke a ta yi da su, a ta zama da su, a ta ilimi da su, a ta kai da kawowa da su, a ta shawara da su, ba komai ba saboda irin matsayin da Ubangijin Allah ya ba su. Ashe wannan yana karantar da ni da kai ababa masu kyau game da matasa. Haka matasa kuma, duk wani malami na ƙwarai wanda ke bisa kan addini, wanda ke aiki da hadisai, wanda ke aiki da ayoyi, in dai kuka same shi ya zama cikakken malami, to matasa ku yi kud da kud da shi, kada ku bar sa. Domin daga wurinsa za ku samu nasarori na duniya, ku kuma samu nasarori da ke kiyama. Bayan Allah, kan nuna irin batan basira da matasa suka samu kansu ciki, har ya zo ya kai suka koma baya, bari in nuna muku matsayin matasa a cikin musulunci. Matashi babban arziki ne ga wannan addini mai daraja. Idan kuka je kuka dubi annabinmu da kansa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da aka tashi ba shi annabci, shekarun da muke ciki yanzu daga 40 tafiya, ta wannan shekara ne daidai Annabi samu aka ba shi annabci. Ba wai ya girma ba, irin shekarun da muke da shi, sai da ya samu shekara 40 can, matashi ne ya cika a lokacin aka ba Annabi annabci. Ashe addini ne na matasa ne, ashe addini nan ba na babanni ba ne. To shi yasa lokaci ya kai iyaye wayansu ababa da suka yi doro a kai, suka zama kunkuru a kai, su ja baya, matasa su shigo ne su ci gaba da addini. Amma sun ce sun manne, to musulunci ya kamu da ciwo, don da ciwo za su jagoranci musulunci. In suna kare wasu mutu, sai matasan kuma su ma su zo irin shekaru su, su ma su jagoranci musulunci da ciwo.
Suke ma matasa, suka sa ido suna duban su, to she addini ya samu madogara. In matasa ba su yi daidai ba, she su ce musu wannan bai yi ba. Amma sun ce sun yi, to mai yin abu bai san ya lankwashe ba. Matasa za su ga tafiyan su bai da kyau, kuma ba su iya gyaran su, domin ka gyara su ba ku gane lafiya. Amma sun ja ba suka bar matasa, she su dinga nuna wa matasa, ku bi nan, nan bai yi daidai ba, ku yi haka, ku tabbatar da haka, to ku tabbatar kun samu manyan ƙwarai, to matasa kuma za ku samu dauri mai kyau a cikin tafiya. Ku aje wannan. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, ranar da ya musulunta, ya karɓi musulunci, yana shekara 38, 38 years, 38 years. Annabi ya ba Abubakar Siddiq imani, musulunci, addini. Ashe ba baba ba ne, ashe ba tsoho ba ne, ashe matashi ne. Ashe ya kamata mu kula, ashe ya kamata mu ma mu sa izina mu gano kamar lalle kan wato irin lokaci da hidima da fama da Abubakar ya yi ga duka, ashe ba wani tsoho ba ne, ashe ba baba ba ne mai tsoratar da yara, ashe matashi ne. Ku aje shi gefe. Umar bin Khattab, da irin bayani da muke baku, da irin tsoronsa da arna mushrikai ke tsoronsa, har ya kai shaidan na tsoronsa, idan ya gane shi daga fanjam she ya sake hanyar nan. Ranar da Umar ya musulunta yana shekara 27, 27 years. Ashe yaro ne. Yanzu muka ce 27 years ya tashi nan, in ya tashi she mu ce bai kai aure ba tukun, ko? To ana gan shi yaro yaro. Ashe 27 years cikin addini ba ƙaramin mutum ba. Domin ranar da ya musulunta, rannan ne ya zo ya ce ma manzon Allah, "Alasna alal haq? Shin ba mu ne bisa kan gaskiya ba?" Annabi ya ce, "Eh." Ya ce, "To me yasa muke boyewa?" Ya ce, "Ai babu ƙarfi ne." Ya ce, "To mu fito waje mu je mu sallah." Yana shekara 27, 27 years. Kai 27 years ba ka san me kake ciki ba. Har wani sunan ka yaro. Ashe lalle kan akwai abin lura don a gano, akwai abin lura don a kai zuwa ga mafaka. 27 years Umar bin Khattab ya musulunta. Ya ce ma Annabi, yau ba sallar ɓoye kuma, a fito muke. Bilal ya zo kiran sallah. Da Bilal ya zo kiran sallah, sai zo sai gefensa. Arna suka ji kiran sallah suka ce, "Ka lalle yau wukakenmu sun samu nama. Mutane sun kira ma kansu mutuwa." Ya ce, "Hamza, kai kana nan ake sallah ɓoye? Kana nan ake karatu ɓoye?" Ya ce, "A'a, mu ba mu musulunta ɓoye abu kuma. Fita gudu, ina gaba kana baya." Bilali na sai na kiran sallah, gefen ainihin Hamza, gefen ainihin Bilali ga Umar, bayansa kuma ga Hamza. Shi yasa duk wani shaki da ya ɗauko wuka yana gudowa, da ya bullo ya ga Umar na shan gida da kuma shi koma. Lokacin shekararsa 20 nawa? 7 years. 27 years. To kan 30 years za ku kai ba kai musulunci wani mutum. 35 years za ku kai cikin musulunci ba ka ciki. Ba san ka ba, ba abin da kake yi. Kana 30 years, 35 years, kulli bi rabbik, ka ban labari tsakaninka da Allah, yaushe kake son kai ma addini ka wani yaushe? Kamar Umar bin Khattab, ka je zuwa ga ainihin Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair ya musulunta, Annabi ya aike shi zuwa ga ainihin ƙasar Madina. Shi kuma ne wanda garin da Annabi zai aike shi, shi ne farkon ambassador. Ya ce masa ya je, aiki da za shi ya yi shi ne future musulunci. In ya samu najahi, to musulunci ya tsira. Amma Mus'ab ya fail, to musulunci ya fail. To mutum bai shekaru nawa yanzu ya ba 21, 22 years baya. Kai 20 years, 25 years, in za a aike ka ma ana tsoro, don za a aike ka yaro. Yanzu za a aike shi, shi ya je garin da manyan Yahudawa nan suke. Akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Quraiza, akwai Banu Nadir. Kuma ne na arnanci, a'immatul kufr, limaman manyan kafirci kenan, suna Madina. Amma da Annabi zai aiki, bai ce na wanda kai shekara 50 ba. A'a, don ya san bai iyawa, aikin shi matasa.
Suka iya kwada, suka iya shiga, suka iya girma, suka iya yin abu, suka iya aza abu, suka iya, suke da juriya. Amma ban da su ba. Shi yasa bayin Allah, a wannan lokaci shekarun Mus'ab kenan, amma an aike shi ya je ya nuna ma musulunci kamar lalle kan in musulunci ya ci gaba sai da matasa. A lokacin Annabi ya fail cikin Makka, bai yi ba. Inda ya je Madina, ya je Taif, wurin kuma an jajjefe shi. Shi yasa inda ake son shi duniya duka shine Madina. Amma wanda zai je ya yi shimfida, ya bude wa manzon Allah kofa, ya iya shigo da da'awa, shine Mus'ab bin Umair, samari mai shekara 21, 22. Ashe matasa suke da aiki. Shi yasa inda mun sauran muna gida manyan nan su yi, to shi kenan kan ya kai kan mu mun tsufa, kullum musulunci shi zama musulunci da mu zama mai hankali. Shi kwana bai flow. Mu da kanmu bai isan mu, balle mu ya mu transfer shi mu ba wasu. Amma yana hannun matasa, to lafiya ne. Al'ummar musulmai, ku duba Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu. Waɗannan manyan mutane, in ana kiran sunansu ku bar shiru. In ka ji an ce maka Ali, sai ka ce radiyallahu anhu. In ka ji an ce Abubakar, sai ka ce radiyallahu anhu. Wannan jinjinawa ne ga irin kokari da suka yi. Wajibi ne kanka ka yi musu addu'a domin su suka bar sauki ya kai ka. Kamar da za a ce Annabi Muhammad, ku ce sallallahu alaihi wasallam, haka an ce maka Aliyu, sai ka ce radiyallahu anhu. In an kira maka wani sahabi ne, sai ka ce radiyallahu anhu. In an kira maka wani tabi'i, ka ce rahimahullah. In an kira maka wani malami da har wa yau yana cikin fama, yana kira zuwa ga Allah, sai ka ce hafizahullah. Allah kiyaye mana shi. Domin wanda kuke son shi ke ma Allah aiki, in ba ku yi masa addu'a Allah kiyaye shi ba, arna da makiya da shaitanai da ke neman kariyarsa suna da yawa. Shi yasa in addu'an ku yayi yawa, shi Ubangijin Allah ya ba shi nasara a cikin tafiyarsa kuma da zamansa kuma da rayuwarsa. Al'umma musulmai, ranar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ake neman shi a kashe, Annabi ya fita a lokacin da bai saba fita ba, shine lokacin kailula, lokacin siesta da rana, shi Annabi ya fita. Da Annabi ya fita, ya kamata wani ya kwanta makwancinsa, in ba ka ban an zo an gane kamar ba Annabi, kuma wanda zai kwanta makwancin manzon Allah, bi ma'ana ya sadakar da kansa a kashe shi, domin za a kashe manzon Allah. Kun san wanda ya kwanta nan? Aliyu bin Abi Talib. Kun san shekarunsa nawa? Lokaci yana 23 years. Shi ya hau kan gadon manzon Allah, ya kwanta, ya jawo bargon manzon Allah ya rufe. Arna suka zo, sun leka ta tako shi su ce yana kwance, ku ƙyale shi har ya tashi, lokacin duka ya tare gaba. Kaga ashe da suka gaji ko da suka kai wurin, wani na iya cewa gashi tun da yana nan kun, to mu jefe shi da kibiya, ko mu dasa shi, ko mu kada mu shiga. Amma an shi bai damu ba, ko su kashe shi ko kada su kashe shi, dama ya sadakar da ransa ne don manzon Allah ya samu najahi. Shi yasa huwa al-fida'iyyul awwal, shi ne farko wanda ya fansa manzon Allah da ransa. Shi ne wa? Aliyu bin Abi Talib. Shekarunsa nawa? Shekarun shi 23. Ashe musulunci ba na babanni ba ne. Ashe namu ne mu matasa. Ashe ba na tsofaffi ba ne. Ashe mu ke da ita. Shi yasa in dai mu mun ja baya muka bar musulunci, to mu tabbatar mu zai ci gaba ba. Da hikimarmu, da iliminmu, da ababenmu, in ba mu za mu kare addinin ba, iyaye lokacinsu ya kare, yara kuma me za su iya su yi? Mu matasa, mu ne masu aiki, mu ne masu ilimi, mu ne masu karfi, mu ne masu kwankwanto, mu ne masu tafiya, mu ne masu kawar. Ashe ababen da Allah ya ba mu nan duka, ya ba mu shi ne mu ɗauki mu agaza wa wannan addini. Shi yasa lokacin da muka ki agaza ma addini, lokacin da muka ki mu yi ma Allah aiki da ita, to mu tabbatar mun samu kanmu cikin wata matsala wanda ba za mu fita a cikinta ba. Al'ummar musulmai, ga wani matashi kuma, shi batun sa ma na da mamaki, ana ce mai Usama bin Zaid. Sauran Annabi wasu kwanuka kadan ya mutu, shi Annabi ya da shi. Shi abin ma har sahabbai ma su yi mamaki. Kai, har ma an yi maganganu, har ya kai manyan sahabbai sun yi magana kansa na musu Kamar wanda ya zama shugaban mu. Annabi ya fidda su ne su je yaki a kasan Balqa, a kasan Rumawa. Inda za su, cikin sojojin akwai wa? Akwai Abubakar, akwai manya-manyan sahabai. Da Annabi zai fidda shugaba, shi ce Usama bin Zaid, zo ka zama shugaban wannan tawaga. Lokacin yana 17 years. Yana nawa? 17 years. Kai kana ganin baka 17 years ba, ka gani da
Yanzu wanga kan ga akwai wani masallaci, in ya ce ba da sallah, wani baba tsofi ya ce ba mu da sallah.
Don yaro ne.
Ko ba haka ba? Sai ka ga yaro ya zo yana ce masallaci, 13 years, 14 years, suna kori shi ya fita safun gaba, to zai tsaya gaba?
Jahilci, zukanci, liman kuma tsofi yana sai yana duba.
Shi yasa bayan Allah, matasa suke rike da addini nasu ne. Dattijawa, tsofaffi, ku sake musu, ku sa musu ido. In sun yi bai yi kyau ba, ku nuna
musu hanya. Amma in kun rike shi, to kun tsufa ku mutu da shi. Lokacin da zai kai kansu, su ma sun tsufa. Shi yasa addini za ta zama lankwaceciyar addini ne. To ga wani sahabi wanda muna wasa, shi ya canja mana lokaci duka, amma haka ne, dole ya kamata a yi abinci a kansa.
Shi ne wa?
Sahabi mai girma, sahabi mai daraja, wanda ake ce ma Ja'far ibn Abi Talib.
Wannan sahabi shi ne farkon mutumin da aka aike shi a bangaren diplomasi na musulunci. Wancan ambassador ne aka aike shi, amma nan diplomasi ne, an aike shi ne shi ya je ya wasafta musulunci, ya kuma wasafta lamarin mutane, ya gano su wa zai yi magana da su, ya iya ya yi magana da hankalin mutane, da shekarunsu, da matsayinsu, da darajarsu. Wa aka zabi, wa aka aika?
Shi ne Ja'far ibn Abi Talib. A ina aka aike shi? An aike shi wurin sarki. Wannan sarkin, empire guda biyu da ke da karfi zamanin su dukansu suna tsoronsa.
Farisawa suna tsoron wannan sarki, Rumawa suna tsoron wannan sarki. Waɗannan duk kuma su ne superpower na wannan zamani, bayan su ba kowa.
Amma shi wannan sarki kowa na tsoronsa, ba wanda ya ma tunani kamar mu je mu yake shi, don ba ka iya shi. Shi ne wa? Annajashi a kasar Habasa, Abyssinia, Ethiopia daga nan kusa.
Baki ne. Shi yasa Rumawa sun kasa, Farisawa sun kasa yakinsa, domin su da kansu sun tabbatar a lokacin wanda ya wasa ya tsallako Afirka duka ran shi ya kare.
Domin itatuwa da muke da shi ba su da shi da gare shi yanzu ba. Ba shi China, ba shi Iran, ba shi Iraq, ba shi ainihin India, ba shi ainihin kasan nan nasu.
Shi yasa in sun zo, su suna nema su gani dazukan da mun ciro
itace muna ganin su. Shi yasa ba mai zuwa. Shi Allah ya sa shi wannan sarkin kuma dan Kirista ne, mai bautan Annabi Isa. Kuma a lokacin an tabbatar duniya duka su ke kan bisa kan manhajin Annabi Isa mai kyau, sauran duka karya ne. Shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da zai tashi aika, shi ya aike shi. Nan nake so mu yi wakfa kadan na ainihin kwakwalwa da muke tunani a kai. Da Annabi ya zo, aka ba shi annabci, gari da yake da kasan nan da yake, wannan kasa ba mai sonta, shi ne Middle East, Jaziratul Arab. Don ba komai cikin, ardun jarda, bushashiyar kasa ne, desert ne. Shi yasa Rumawa ba su so, Farisawa ba su so, shi yasa ko bai yake ta ba, don ba su da komi.
Shi yasa da Annabi kuma ya zo, ya fahimci kamar shi an aike shi ne duniya duka.
Sai ya gano kamar in ya fara karfi, Makka za ta yi karfi. In Makka ta yi karfi, to in Farisawa ba ta yake ta ba, to Rumawa sun yake ta. To ashe ya kamata ya nemi wani karfi, karfin da Za ta taimaka masa, ƙarfin da zai kare shi. Shi Annabi ya aika iliminsa, ya aika karfinsa zuwa ga nan, zuwa ga ainihin bayan ruwa. Bayan ruwa shine bayan Red Sea, shi ya aika karfinsa zuwa ga wuri.
To wannan aika da Annabi ya yi ba komai ba ne, ya yi ne don zuwa gaba.
In matsala ta zo, shi kuma ya dace yana da wani pillar wanda za ta iya ta taimaka masa, kamar da ita ma ta tashi neman taimako, shi ma zai iya taimaka mata. A shekara 5 na aikan manzon Allah, shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, to ku je zuwa ga Habasha, fa inna biha malikun la yuzlamu indahu ahad. Ku je zuwa ga ƙasar Habasha, domin daga ƙasar Habasha
akwai wani sarki wurin
ba mai cuta ko ba cuta wurin a gabansa, bai fita. Tun suka fita za su, waɗanda suka je wannan hijira, shi Annabi ya bari mai maganarsu, lidansu, wanda zai yi gaba a yi tafiya nan, shi ne ainihin wanga sahabi mai girma, Ja'far ibn Abi Talib. A lokacin akwai ɗan manzon Allah cikinsu, a lokacin akwai sirikin manzon Allah Usman bin Affan, babba ne, amma ba ba shi shugabanci ba. Wannan dan yaro yaro Ja'far ibn Abi Talib shine wanda aka tura masa wannan matsayi na wanga abu. A lokacin shi ko bai kai 20 years ba. Kuna ganin tun da na kira muku, Annabi ne mai girma, shi 40 years, wanda ke bin shi Abubakar nawa? 38 years. Bayan shi Umar nawa? 27 years. Bayan shi Shehu Ali, shi batun musulunta shi ne dama yaro yaro ne, amma ranar da Annabi zai yi hijira ya bar gari ya tafiyarsa, lokaci yana nawa? 23 years. Usama na nawa? 17 years. To ga mu zo mun zo kan Ja'far, shi na nawa? Yana kasa da 20 years. Akwai yara cikin su, akwai dattijo cikin su, akwai tsoho cikin su. To amma har wa yau manyan mu su ne manya. Ga yara suna zaune, har cikin yara yanzu haka akwai wanda ke da PhD bai kai 30 years ba, muna da su. Akwai wanda ke da ainihin, mai sunan shi, kowane ɓangaren fanni na ilimi muna da su, amma da masallatai mu da unguwar mu ba mu san su ba.
Yaro na Madina nan lawyer ne,
amma liman ma bai san lawyer ba ne.
Sarki ma bai san lawyer ba ne. Shi a mari liman, a mari sarki.
Kuma yana da lawyer cikin yaran shi, suna bin sa suna sallama, domin sabon diganga kiyaye limanci kurum ya dame shi,
kiyaye sarauta kurum ya dame shi. Shi yasa zafin kai da mugun kai fama yake yi.
Abin da ya zama gado shi ya mutu diyan shi ya zo, ba batun musulunci ba. Shi yasa ba su san mu ba, ba mu san su ba.
Muna da polisai cikinmu masu daraja sun yi nisa,
amma ba mu san su ba. Amma je can wurin Osofo ka gani na waɗannan cocina da suka mamaye ku a Madina nan, duk wani mutumin da ke da daraja yake cikin Osofo duka an san da shi. Kowa.
Me yasa? Domin matsala ta zo lokaci ɗaya,
an san wannan ya yi mana shi. Shan kira shi.
Wani na, me ke faruwa? A ga motan aikin ku guda, wasu yaran ka sun kama mota daga hanyar Kumasi. Shi kenan, wani territory ne sha ce daga Saur zuwa nan.
Shi kira area commander na Saur District. Iso Kwabena District. Shi kenan. Menene? Yaran ka da suka je duty sun kama motar guda. Shi ke duba banga, shi kira Sani. Suwa suka je duty daga abin da sha ce su Kofi kenan.
Sai wani yana nan sha kira shi, ana cikin magana zuwa can, sha ga ce, shi
kenan an bar shi. Daga nan Madina aka fara abin. Amma nan da za a kama mutumin ma a buga shi a mare shi, nan ba wani liman cikin Madina ga duka da zai iya kira ma kwamandan Madina nan ba shi.
Ko akwai shi? Ba shi. Shaguna kun bi cikin a cikin kuɗin ku da kyau,
ko ku da sun gida. Amma bari abu samu dan coci guda ko taba daga nan za a ce kuma arziki shi. Minti 10 ya yawa. Me yasa? Mun ajiye tarihin mu can, mun ajiye arzikin mu can, muna neman shirme, wai muna addini. Ba mu san matsayin matasa ba. Kun ga inda na gidi gida akwai wasu ciki ba shi. Ba shi.
Shi yasa bayin Allah, addini shi da matasa. In ba matasa ciki wahala ne, koma baya ne, dinin bai ci gaba. Don suke shiga suna fita. Liman ka ga da shi ya da wani matashi to bai san da
Ba mu samu kowa mai amfani da su. Shi yasa shebar ilimi da yara suka nemi kamar su wahalar banza.
Da iliminsa ma yana neman inda zai je ya aiki bai samu. Alhali a lokacin da shi da wanda suka yi karatu ne daga Legon, tun shi bai kare ba,
an tun tura shi wani wuri har ya yi practical ya kare, ran da za su karbi takardu su sake ganin shi, shi yana cikin wani Corolla a yan shi yana tafiya, kai har kana cikin dogawa da torotoro. Me yasa? Domin shi babban shi ya tun nemi mai wuri ya shiga, ke babban kamar bai san ka je su kuma to. Duka zafin kai ne da rashin sake addini a ba matasa in ya so su tafiyar da addinin Allah, dole za a samu matsala.
Al'ummar musulmai, to mu je mu duba wanda Annabi ya aike shi a matsayin diplomasi na farko.
Kamar da aka aiki Bin Chambers a matsayin Ghana, ko ba shi aka aike ba? Ya je cikin hannun ECOWAS tun lokacin Jerry, tun nan tafi yana cikin su ana gwamzawa da shi har ya zo zama shugaban ECOWAS, ko ba haka ba? Ashe farkon diplomasi kenan da aka aika musulman Ghana. Daidai ababa mai kyau ga shi Ghana duka kowane irin abin da za a yi a matsayin West Africa, shugaban Ghana duka in bai zama chairman ba, shi zama babban mutum a ciki. To mu je mu duba, shin Annabi ya yi kokari ran da zai aiki kowa na tsoronsa, kamar irin su America, Japan, Germany, duk suna tsoronsa. A lokacin shi aka aiki yaro wurinsa bai kai shekara 20 ba. Ku duba da ya kai ne al'ummar musulmai, don ku san matsayin ku matasa, kar ku sauro kuna kwana. In iyaye sun ki bude kofa, to ku bi karkashin su ku shiga, ku ta fama da su har sai sun gano Allah ka samu kare lafiya. Al'ummar musulmai, da aka aike shi zuwa ga ani wannan malik, alhalin kafiri ne, inda Jafar ya je,
farkon abin da zai faru, suna kai cikin garin Habasha,
suka zo da wani shiru, ba wanda ke da labarin su. Sai ga su Abuja, suka ce kai, yaran sun kai Najashi, to mun nuna musu na'am, abokin ka nan, sarkin Afirka nan, yaran Annabi sun kai, je ka gama da su. Dama abokin sa ne sosai. Sai suka tashi, kamar dai na ne da Buhari. Sai mu muka gudu, muka fita karkashin da muka je wurin Buhari. Sai Buhari kuma ya aika delegate, je wurin Buhari, yara na kawo su. Ka san ba sauki ko? Dole zai je kotu.
Shi yasa da Amr ibn al-As ya ce mai yawan shekaru ne, ya ba shekara 40 ba, ya girma.
Amma wannan yaro ne kasa da shekara 20, ku duba me ya faru gaban matashi. Don ku san ku ke da addini, kuna zaune kuna gangan ku yara. Shi yasa da aka sake ku, sai kuka je kuna bin ball, kuna ba ball kudaden ku. Da aka sake ku banza, sai kuka je kuna ba karuwa kudaden ku. Da aka sake ku banza, sai kuka ɗauki lokacin ku kuna buga gamble, kuka ɗauki lokutan ku kuna yi ababa da bai da kyau.
Alhali
musulunci na neman ku yi ma musulunci aiki, amma ba laifin ku bane, iyayen ku suka sake ku, su suka faru mana wannan. Shi yasa canza aiki. Me ke faruwa? Ja'far ya kai, ga Amr kuma ya kai. Fasa'ala Najashi Ja'far. Shi Najashi ya tambayi Ja'far. Don Amr ya tunce har ya shiga, don dama shi da shi aboki ne. Shi yasa ya je gaba da direct, ya shiga kurum ya gana da shi, ga su, ga su, ga su, ba mu su kurum, yaran mu ne da biyan mun koma da su. Shi ce to a kira mu duka. Aka nemo su, na baki nan ku zo. Da
aka zo ana zaune, waye shugaban ku?
Shi ga Ja'far ya tashi sai shi Najashi ya dariya. Shi Amr kuma ya yi ba su mun kallon jariri, yanzu aka kwanye fasa shi fito, shi ya kaji shi. Dama sarki ne mai adalci,
shi ya ce mai, ku ji farkon tambaya: ma hadha ad-din alladhi faraqtum bihi qaumakum wa lam tadkhulu bihi dini wala dini abaikum?
Kai Ja'far, ka bar labari, wani irin addini ne ya zo kasan Makka ne? Wannan addini ya zama sanadiyar wanga addini na ku ta rabu. Wani irin addini ne? Addinin da
ya zo muku, ya bar ku ka bar addinin ababanninku, sa'an nan ni addini na Najashi ba ku shiga ba. Wani irin addini ne? Ka bar labarin shi.
Kai an tambayi yaro mai shekara 19 cikin Madina ya yi gane jawabi? A'a, don ba a kusansa. Shi yasa bai san komai game da musulunci ba. To ku ji abin da Najashi Musulunci gaban shugaban duniya gaba ɗaya da ake tsoronsa. Me ya ce masa? Shi ce, ayyuhal malik. Yaro kankani da shekara 19 ko kasa da haka. Ayyuhal malik,
ya kai mai martaba sarki,
kunna ahla jahiliya, mu dukkan mu har da shi wanda ya zo wurin kaza, mun kasance lalatattu ne, batattu, ba mu san inda muke ciki ba. Yaro 19 years. Amr bin As da kanshi ya ce bai taɓa sanin akwai ko manzon Allah ya yi wannan magana ba. Shi a ce ba manzon Allah ba.
Wani Jafar yaro yaron ga da ke yawo Makka ba mu san sa ba. Hal annabi ya tire ni shi kwanan sa nawa? Har shi ya zo yana wannan magana gaban babban mutum kamar wannan.
Ayyuhal malik, ya kai shugaba mai martaba, kunna ahla jahiliya, mun kasance da mu da wannan da ke sai mu duka jahilai ne. Na'kulul maita, muna cin mushe. Kaga zai fara nuna su wane ne su. Na'kulul maita, muna cin mushe. Subhanallah.
Wa naqta'ul arham,
sa'an nan ba mu sada zumunci, ba baba, ba umma, ba yaro, ba baba.
Wa na'budul asnam, kuma gumaka laka muka kera muka mai da su alloli, da mu da su duka muke bauta. Wa nusi'ul jiwar,
duk wani bako da zai shigo cikin mu, in dai yana da kuɗi, mun canza kuɗi su duka shigo mu masa larabci.
Wa ya'kulu al-qawiyyu minna ad-da'if,
kuma da mu da shi masu ƙarfi cikin mu suna cin wanda ba su da ƙarfi.
Kunna ala dhalik,
ya ce haka ne halin mu tun jiya, hatta ba'atha Allahu minna, har Allah ya halicce mu, ya halicce ka, ya kai sarki, ya halicci wannan da ya ce doke muka bashi, shi ya fito mana da wani ba'annabi.
Wannan ba'annabin nan a cikin mu ya fito, minna,
cikin mu, ba wani wuri gari ba, Balarabe ne cikin mu, da umarsa da babansa cikin mu aka haife sa, kamar da muke haka yake.
Shi wannan mutumin nan,
na'rifu sidqa, mu duka mun san gaskiyarsa. Mu duka da shi da ke sai ga
mu mun yi karya, shi ya taba karya? Kowa na karya.
Amma shi wannan mutum nan bai taba karya ba. In ya iya ce ya taba karya, ce bai taba karya ba.
Bayan wannan,
fanahana, shi ya kiyaye mu, an nakhla ma kana ya'budu aba'ana, mu fita ga barin abin da kakanni ke bauta.
Wa amarana, shi ya hore mu, an na'budu Allah wahda,
mu bautaci Allah kadai, kada mu kara shi da wani.
Wa amarana, shi ya hore mu, bi iqamis salah,
ya ce mu yi ma Allah kadai sallah.
Wa ita'iz zakat, ya ce masu kuɗi cikin mu su fidda kuɗin su shekara,
a ɗauki a ba talakawa cikin mu don su ga rayuwar sauƙi a rayuwarsu. Wa sidqil hadith, ya ce mu bar ƙarya don bala'i ne a rayuwa.
Wal kaffu anil maharim, ya ce mu nisanta kuma ga barin haram. Wa nahana, shi ya hane mu, anil fawahish, ga barin yin alfasha.
Ma zahara minha wa ma batan. Alfasha da ya bayyana, domin mun kasance alfasha da muke yi, in baba ya mutu, to shikenan da iyayenmu da ya bari duka, shi su zama mata take mu. Ba bambanci tsakanin umman ka ne ko ba, a kowanne mu muna alfasha da kuma muna ta zina. Shi zai ce mana wannan duka ba ta da kyau. Me zai faru?
Daga nan shi ya ce wa nahana an na'kula malal yatim.
Mun kasance kuma muna cin arzikin marayu. Shi ya ce mana kada mu ci arzikin maraya, in an mutu an bari na magada ne a ba su abinsu.
Wa nahana an qadhfil muhsanat, ya kuma hana mu da kage.
Don ƙarya da kage ya yi mana yawa. Ya yi sata, barawo ne, mazinaci ne, kaza ne. Yanzu da shi a yi maka ƙarya don a ƙwace arzikinka ko a fitine ka ko a yi maka yaudara, abin da muke ciki kenan. Shi ma ya ce kan wannan. Wa shahadati zur, ya ce abin da ba mu gani ba kada mu ce mun gani, wanda muka gani mu ce mun gani, duka ya mana. To da yawan ga magana shi sun mu da kake ganin mu kadan ƙananan da fa amanna bihi, shi muka yi imani da shi. Wa saddaqna, shi muka gaskata shi.
Wattaba'na,
shi muka bi sa, ala ma ja'a bihi min indillah, game da abin da ya zo da shi a wurin Allah. Sarki ya yi shi.
Shi sa da sarki ya ji wanga magana kur, shi ce, Amru, maganar da yaran suke gaskiya ne? Shi Amru ya ce, eh, gaskiya ne. Kaga wani kafirai ke suke musulmi ko kafirai yau ke ba su kariya. Shi suka ce, eh, gaskiya ne, an yi haka. Shi ce, to in dai an yi haka, kaga waɗanda ba zan sallama maka su ba, baki na ne su shiga cikin gari, ko da suka ga suna so su ci a cikin arziki na ne. She Najashi ya ce, to in kuna tafiya, misali kamar mai yunwa da kudinta, she kuna son ku ci ba ku da kuɗi, in kun ci kun kare, ku ce wa mai kuɗin ni Najashi na biya. Shi kenan, she ce su fita. Inda suka fita, she Amru ya bi shi, ya ce, kai, haka kun kada hukunci ko yaya? Ai na gaya maka kaɗan ne. To su suna zagin Isa dan Maryam, addinin Katolika, Kiristancin nan, wai shi ma kafirci ne. Shi ne sai ce, ku gane su duka. Sha kuma sake tara su. Yanzu a je a kai kuma. Nan za mu ga kamar ɗan Ja'far ba sauki ba. Under 20 kenan. Ba na ball ba, na musulunci. Allahu akbar. Allah ka samu kare lafiya.
Al'ummar musulmai, innahum yaquluna fi Isa ibn Maryam kalaman fahisha. Yace ma anin Najashi, ai waɗannan mutane suna maganan banza a cikin wannan bawan Allah Annabi Isa, maganan banza.
Wanda bai dace ba. Shi sa da aka kamo Ja'far da mutanensa suka dawo, to yanzu bala'in da aka sake zuwa kuma. Me zai faru?
Daga nan sai wannan bawan Allah wanda aka ce ma anin Ja'far, Najashi ya tambaye sa, ma taquluna fi Isa ibn Maryam? Me kuke cewa game da Isa dan Maryam? Me kuke cewa game da ita? Fa qala Ja'far, sai Ja'far ya ce ma Najashi, naqulu fi,
muna faɗa a cikinsa, ma allamana Rasulullahi azza wa jalla, abin da annabi ya gwada mana game da shi, ya karantar da mu game da shi, shi muke cewa a cikinsa. Shi Najashi ya ce musu, me annabi ke karanta mana, me ya gwada muku game da shi? Shi Ja'far Tayyar shi je buɗe suratul Maryam. Ya ce, ya kai sarki, ka ji abin da ake karanta mana, ka ji abin da ake gaya mana game da Isa. Shi karatu ta fara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
Wannan tsakanin ainihin Annabi Isa, mamansa kenan wanga aya. Shi Najashi ya ji, shi bisa kai zai yi magana, shi Jafar ya ce bai kare ba, akwai saura. Wani mutum Maryam kenan. To za mu je kan Annabi Isa, ya aka yi aka haife shi. Ba yana ce muna maganan banza a cikinsa ba, to ka ji.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما
فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه، قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا، لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. Jafar na kare karantawa da ya daga ido sa aka yi dubi Najashi. Najashi ya kuka har gemun shi ya kama da ainihin jikewa kamar an zo masa da kankara yana ta zubowa. Umar da ya ga Najashi na kuka sun ka abin da sun ba mu da akwai labari gaba. Shi Najashi sun kukan kujerarsa, shi ya taba Jafar haka kuru, da ya taba shi sandan sarautarsa, shi doki yayi ya ce tsakanin addinin da addinin da Annabi Isa ya zo da shi ba bambanci. Ya ce ba bambanci. Maganar da ya fi kayatar da tsoratar da wannan wanda ba na kuma fada don kana su ka sa hankali. Chairman na su ba ya yi kamata ya kusa ba samu da wannan ya kai mita 5. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya sa mu kare lafiya. Kun ga abin da ke faruwa ko? Shi ya ce musu, ya ce ai wallahi Linjila da kanta da Annabi Isa ya zo da ta, ba ta wanke Nana Maryam da Annabi Isa kamar da Annabi ya wanke Annabi Isa ba. Shi ke nan an nemi Amr bin As an kasa, ya bace. Ka iska ma su yi kaya da ba ya bace. To kun ji karatun ne jiya ya tambaya in ba ka san ma'anin shi ba fa. Shi na ce jin kama ka ji daɗin shi ai ya bukace ka ko? To yanzu da kuka karanta kun san ma'anin shi, amma kun ji daɗi. To ka ga Shatta Wale ma ya wasu maganganu, Shatta Wale sha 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 kuma bai da ma'ana, kuma ka ji daɗin shi ko bai ya ba. To balle Qur'ani. To mu je in ba ku kaɗan cikin ababa da gudana cikin ayoyi, ku gano kamar under 18 nan ko under 20 nan ba sauki ba. Shi yasa kai ma ya kamata ka zama wani shi. Mu je daga can sannu a hankali inda muka kwana mun tashi bari mu ci gaba. Bayan Allah, domin matasan suna da yawa ababa da suka yi. Ina nuna muku matsayin ku kenan a cikin musulunci. Ku ba yara ba ne, ku ba abin a bar ku baya ba ne, ku ya kamata kuna gaba gaba da cikin komi. Ba sai dai yunwa ya ji ba ko bai ce na ganka ya ji ba ka je ka bashi kuɗi ba. A'a, komi ya kamata ya baka dama yana baya kana bi. Ina fata na ganowa haka Annabi Muhammad ya yi da sahabbansa. Annabi na can Habasha yana wuri. Annabi ya ce ma Jafar ya karanta wannan. Annabi ya san ma ai masa wannan tambaya. Annabi ya san inda za su na Amr bin As, wannan kuma kafiri mushriki ya bi su. Amma ga shi nan da Annabi ya iya fidda shugabannin su da gwanaye, ya fidda gwani cikin yara, yara kuma suka je suka buga under 20 suka zo da World Cup a gida. Ashe abin ba sauki ba ne. To ku ji ababa Ce masa inda ya ce, me kuke cewa a cikin Annabi Isa? Shi ce,
واذكر في الكتاب مريم.
To ku je cikin littafin Nana Maryama inda yake cikin Qur'ani, ku ji me Allah ya ce game da Nana Maryama. Kaga wannan kullum Amr bin As na faɗi a ce cikin littafin su ma akwai mutum Nana Maryam. She ka ce wai ana zagin Annabi Isa, gashi Allah wai a tuna a cikin littafin Nana Maryam, idh intabazat min ahliha makanan sharqiyya, a lokacin da ta nisanta gabarin ahalinta, ta je sharaki gabarin ainihin ƙasar nata, bi ma'ana ta je kudancin arewa kenan. She ta tafiyanta domin ta je ta keɓanta ta bautaci Allah kaɗai. Shin an zaɓi ta ne a wurin Najashi wanda shi ke bauta Allah? Shi aka ce umar da ta haifi Annabi Isa ta bar mutane da sirgumayyarsu, she ta je ta lande gefe guda ita kaɗai, shi tana bautan Ubangijin Allah. Shin an zarge ta ne? Shin abin Najashi farin ciki ko baƙin ciki? Farin ciki. Sai ya ce,
فاتخذت من دونهم حجابا.
She ta riki wata bargo, wani sitar, wani katanga tsakaninta da mutanenta da ke aikin banza. Ta sa shamaki tsakaninta da mutanen da ke aikin banza. Allah ya ce inda ta yi haka,
فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Da ta muka fahimci wannan ta zama namu, shi musu Allah muka aika mata wani haske cikin haskenmu ko wata rai cikin rayukanmu, ana nufin mala'ika Jibril. Amma da ya zo mata, shi ya zo mata da siffar mutum, mutum kuma kyakkyawa kamar shi ne kansa. Ashe ana girmama ta ne ko? Shi Qur'ani ta ci gaba.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Da ta samu kanta mugu don ta bautaci Allah, shi ta ga wani ya leko namiji. Ka san mace kuma ta ga namiji ya bullo kwasam haka ba na gida ba, ta san ya zo banza ne. Ina fata na ganowa. Ko ya ta lalace, ba ta dai karɓar namiji kwasam haka. Ina fata na ganowa. Ko ya take jin daɗin morewa, ka shigo mata kisima haka, wallahi shi an yi rikici. Ina fata na ganowa. Shi kenan da ta gan shi sai kwasam. Kuma Allah ce wannan namijin nan cikin zamani ba mutum mai kyau kamar shi. Tamassala laha, Jibril ya zo ne da siffar mutum mai kyau kamar shi ya kai shi. Mace kuma ta riga ta ga mai kyau, ko da cikin fim ne, ta ce nawa ne. A'a, za ka ce kana wasa da mata. Wallahi ka buɗe ta ce Allah ya taimakawa shi ga a'udhu billahi, in ba ka baka kwayewa. Ina fata kuna ganewa. To haka su Allah suka yi. Shi yasa inda ta faɗo kwasa, aka faɗo mata kwasam, da yake ita dama Allah ya yi ne ta ce ita kaɗai na mace da ta wanku. A inda yake ce mana,
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين.
Banda Maryam ba wata mace da Allah ya mata irin wannan yabo, ba ta. Yace ita kaɗai wanda ta kiyaye kanta, ta kare kanta. Bayan ta kare kanta, ta wanke kanta ga barin kayan dauda da alfasha, shi musu Allah kuma muka mamaye ta da ainihin darajar mu, shi muka ba ta abin da ba mu taɓa ba kowace mace ba. To a ci gaba da gaba. Nan shi ta ce, inni, hakiki ne cewa ni Nana Maryama uwar Annabi Isa, a'udhu birrahmani, na gaya muku ba abin da ke iya kore alfasha shi a'udhu. Da a'udhu Annabi Yusuf ya yi ya fita gaban mace ko? To ga mace kuma nan tana gudu gaban namiji, ita mai take a'udhu. Amma mace ta biyo ka lungu, sai ka ce wallahi ka ji tsoron Allah, ba kama kunnen ka ba, ka duba kayan da ba a kana kwance. Wani tsoron Allah wajibi ya yi wuri kai dai gudu kake gudu ko ka nemi taimako. Ga Annabi Yusuf ya ce ma'azallah, Nana Maryam kuma ta ce ne, inni a'udhu birrahmani minka, ina neman tsari da Allah nan da ke sama a wurinka, in kunta taqiyya, in dai kai mai so. Shi bai taɓa bari mace ta wuce banza, ko da fada, ko da arziki, ko da wahala, sai ya more. Shi yasa da ta gane shi irin
Sifan wannan bawan Allah ta same shi da shi. She ta ce, in kai ne, dama ba ta san shi ba, amma in kai ne, don Allah ina neman sani a gun Allah ya shiga tsakanina da kai. To da yake shi bai zo morewa ba, mala'ika ne an aiko shi don yi mamakaiya. She ce mata,
قال إنما أنا رسول ربك.
Ni da kika gani na da dai, ni manzo ne na wa? Rabbik, na ubangijinki. Me na zo yi? She ce mata,
لأهب لك غلاما زكيا.
Don zo ba ki wani yaro, wankakken yaro, samun irinsa a duniya akwai wahala. Wani mace ne ba ta son irin wannan yaro na gari? Ba ku so? Kuna son wiwi, takawa takawa, sakawa sakawa, zagi zagi, kuna son irin su? To amma kowa na son wa? Gulaman zakiya. Amma tare da shi ku ji abin da ya faru.
قالت, أنى يكون لي غلام.
She ta ce, Ta kaka, a bisa kan wani hanya, yaya za a yi a ce ni na samu yaro? Ku ji.
ولم يمسسني بشر.
Alhalin ba wani halittar mutum da ya wuri da ni, ya taɓe ni, na san namiji, ban taɓa ba, ban sani ba. Yaya za a yi in samu da alhalin ban more ba?
ولم أك بغيا.
Kuma ban zama mazinaciya ba. Allahu akbar. Malamai suka ce lam yamsasni bashar, ai a cikin aure ban taba aure ba, bale namiji ya kusance ni. Walam aku baghiya, kuma ban zama mazinaciya ba. Malamai suka ce an ce baghiya ba ce zaniya ba, sabida baghiya ita ne wanda take morewa free, banza, tana taimako maza ba kuma irin da ya nuna. Ina fata na gano ba. Arna wasu suna zina ne su kama mota. Zina ɗaya ta yi an ba ta mota, zina ɗaya ta samu gida, zina ɗaya an canza mata rayuwa, zina ɗaya an biya school fees ta. Amma na zango zina ɗaya ƙarya. Hey, ba ki san baba na ba, gonan riken shi ba wasa ne, ba dodo da doriya. Gonan riken baba na ba wasa ne. An gama da ita, free an tafi. Ta ce sa walam aku baghiya, shi ne wanda ke zina ba riba. Kai, tar da irin namu. In ba ta yi wasa ta aike ta ta sayo gishiri, to daga sayan gishiri daga can bayan gida ta dawo, wallahi wani ya yi more. In ba ta kanta ba ta da diyanta ba. Ta kwanda. Baghiya kenan. Shi ne Nana Maryam ke magana. Daga nan she abin ya ci gaba. She ya ce mata,
قال كذلك.
Ni dai da dai haka aka ce min in zo yi, ni aiki na ya kare.
قال ربك.
Allah kenan shi ya ce min ni abin da aka ce min kenan.
هو علي هين.
Wannan aiki kuma gun Allah wanda ya ce in zo nan sauki ne.
ولنجعله آية للناس.
Don dankin nan ya zama aya, abin izina, abin mamaki ga mutane.
Sai ce, ورحمة منا.
Ya kuma zama rahma ne a wurin mu su Allah zuwa ga mutane. Shin Annabi Isa ba haka ba ne? Rahma ne.
Shi ya ce ne, وكان أمرا مقضيا.
Nana Maryam, ko ki yadda ko kar ki yadda, abin da aka ce in zo yi, ni na zo kuma na yi, na kare. Suna fira duka an tun jefa Annabi Isa. Shi yasa inda yake magana tana surutu bai yi nan duka. Shi ya ce mata, Maryam ta ce na,
كان أمرا مقضيا.
Abin da na zo yi ni na kare, shi za ni ce tafiyarsa. Ka ci da shi girgiza kai. Wurin zai yi magana, shi ta furta a saman kirki da sosai sun da ke ma kana so sun kawai. Ana baka kana karba, ana baka kana roka. Abin naka yi shiru, dama opportunity ne. Ni na neman karanta maka. She ban samu ba, she ka ci a karanta ma, ka ji su ko saman kuɗi. Wannan comedies kenan. So ni wasa kenan. Ai da mun je duban show ne ko da jiwa, akwai comedies ko? Da shi ake farawa, waɗanda ba su da kuɗi a kwadaita su. In an duba comedies an ji daɗi, sha wani kuɗi ka sha kulle ƙofa. To za a fara karɓar kuɗi ko? To wannan comedies kenan, yanzu za ka cikin wasan da kanta. Kana wasa da su Allah, Allahu akbar. Al'ummar musulmai. To daga nan shi aka shiga. Ta duba hagu, ta duba baya.
Ba kowa a nan da nake magana su, shi ya tafi.
Nan shi ake ce mana, فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. Ciki ya shiga. To da ta je ta boye don bauta ko, to yanzu ta boye don kada a gane ta da ciki. Kun san mace imani ya yawa, in mistake irin haka ya zo ta yi ciki, to yana kai mata kashe kanta. Ina fata na ganewa. Da mistake a ce muminan unguwarku ta je ta fada cikin aiki ta zina, a wallahi ta shiga halaka. In ba taimaka mata da magana ba, sai ta kashe kanta. Ko wanda bai taɓa yin zina ba ya je more, to in ya fara tunani, ciwon kai in ya fara kama shi, bai kara samun lafiya kuma. A lokacin da wasu su suna morewa ne, su yi swimming ma ciki, su kare, suna neman kari. Allah ka kare mu da kwandem.
Al'ummar musulmai nan.
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة. Sai ga ainihin haifuwa, nakuda ya kama ta, don ta gudu ta bar mutane. Da ta je makanan sharqiyya don ta bautaci Allah ko, to ta je qasiyya, nisa cikin nisa.
Tana kaiwa don ta boye, ta doki plan yaya zan yi kaf.
Sai ga nakuda ya kama ta. Wasu suka ce da cikinta da haifuwanta duka wata daya. Wasu suka ce da ciki da haifuwa bakwai daya. Wasu suka ce ranar nan da aka sa mata ciki, ranar nan ta haifu. Dama amran maqdiya, an gama. Kuma Allah da kansa yana magana daga can, idan ya so abu menene, kun fayakun, ya ko kasa kun da aka kun karanta ko. To me ke faru? Ku ji. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة. Sai ga nakuda ya kama ta. A lokacin tana karkashin wani bishiya, busasshen bishiya, kamar da shi mahaifinta ya bushe don ba namiji. Ga ita kuma tana tare da busasshen dabino, ba diya ba komai a kai. Tana nan ga nakuda, ga yunwa, ga bacin rai, ga kaza. Sai ta ce, qalat, sai ta ce, يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. Ɗaukan juna, me ke faruwa da ni haka? Da na mutu ma kan yau, da na mutu kan a ce na yi ciki, da na mutu, da ma ban zo ma rayuwa ma ba a duniya, a manta da ni, ba taɓa yin wata ma sunanta Maryam ba. Da ya fi alheri da daraja da a ce ga ni nan Maryama wanda kowa ya sani Madina, mai bautan Allah, a ganni ba miji na yi ciki. Oi! Na wani da mun ji wani ne. To ku ji su Allah, ita tana wani surutu, Allah na wurin daban.
Daga wurin
sai Ubangijin Allah ya ba da dama. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. فناداها, shi ne kira ya kiraye ta. Shi ne wa? Malamai suka ce mala'ikan nan da ya zo shi ne ya kiraye ta, don yana tare da ta. Me zai ba ta abin da ya zo a huska domin ta san akwai wani. Amma da ya rige tafi ya bace ne ba ta gani su, don dama ba gani, mala'ika ne na tare da ita, sai shi ya kiraye ta. Wata ƙira'a kuma, فناداها من تحتها, wanda ke kasanta, bi ma'ana diyanta nan da za ta fito a karkashinta nan, shi ya kira ta. Ashe annabin Allah Isa ya yi magana lokacin da yake cikin ciki yake fitowa, ya kuma yi magana lokacin da ta je wurin mutanenta. Shi yasa malamai suka ce lokacin da aka tambaye ta, لقد جئت شيئا فريا, kin zo da abin da mummunan abu ne, ba san shi ba la cikin gari da wala ma cikin kabilar ki. Daga nan ba ta yi magana ba, shi ta yi haka. فأشارت إليه, shi ta nuni zuwa ga shi. Malamai suka ce don firar da ya yi da ta inda take ita kaɗai za ta haifo shi tana wun nan, shi ce mata, ma ni ne fa Annabi Isa, ina zuwa duniya ne, kar ki damu, Allah ya sanya ni zo wanke ki duk abin damuwanki. Shi ne فناداها من تحتها. To daga nan shi nashi ya kare, shi Allah da kansa ya yi mata ilhami don ta samu kwanciyar hankali. Ka san mace in Ta riga ta fito ma yaro, she mata kamar wani dutse ne ke kanta ko gida aka sauke shi gabarinta. Shi yasa she ta ji fom. To yanzu she yunwa, she tuwo da an ko shishe. She ta yi wa tana kuru, ta miƙe kafafuwa. To ku kama ta da tukunya ku ga yadda za ta bayar. Ku zo ku nemi tuwo yau don ku rasa, duk ya shiga. Ya ta yi place mai yaro. To yanzu ana neman tu'a. Me zai faru? Shi Allah ya ce mata,
Wa huzzi ilayki bi jid'in nakhla.
Wannan busasshen dabinon nan, bishiyar nan, itacen nan da ba komai kan nan, girgiza shi. Kan ji su Allah.
Sai ta girgiza shi, Allah ce, tasaqat alayki rutaban janiya.
Irin gullun-gullun dabino da in ka sa guda bakin ka kan na biyu ya kai hanjinka ya san ya yi gona wannan, to su za su zubo miki. Tasaqatu, wani kira kenan, wata kira kamar yake cikin Hafs,
tusaqitu alayki, tasaqatu,
za su zuzzubo miki sananin yawan su har wasu ma su yi miki riga. Allahu akbar. To da suka zubo, me zai faru? Shi Allah ya ce mata,
fakuli washrabi wa qarri aina.
Aikin ki ya kare yanzu. Bayan kin haihu kin ci kin koshi, abin da ke baya duka aiki na ne, ki duba mamaki ya kai Maryam. Me zai faru? Shi Allah ya ce mata, tashi shiga cikin mutanenki. Ai da kin je Sharkiya don bauta, kika je Qasiya don tsoron su, to tashi ki je wurin su. Bibi da yarinya da yaro.
In kika kawo, farkon wanda zai haɗu da ki, fa imma tarayinna min al-bashari ahada faquli inni nadartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya.
Ta ce musu, idan kika shiga gari, farko mai gulma da zai gane ki kamar yin bambanci nan da ke nan, su za su fara ganin ki. Su kuma sun gani ba su shiru. Sun yi shi, ka san yaran ne. High tension ko wani high tension ne, to su ba su shiru.
In dai sun gani su yi magana. Shi yasa da kin bullo sun ce, "Ah, mamaki, muminan nan kenan."
Ashe ba kyau. Faquli, ki ce, inni, hakiki mun ce ni Maryama, nazartu, na yi baka, na ɗau alkawari, lirrahman, da Ubangiji na, sauma, azumin ban magana. Yana cikin shari'ar su ka yi azumi, ba nan azumin ka ba na cin abinci ba, na ba magana. Tun da safe har maraice ba ka magana da kowa. Shi sa ni ma na ɗau azumi, ba zan magana da kowa ba.
Falan ukallima al-yawma insiya.
Yau ba zan yi magana da kowane mutum ba. Nan me zai faru? Shi aka ce mana,
fa'atat bihi qaumaha tahmiluhu.
She ta zo cikin mutanen da tsakiya inda suke nan sun turmuzu musu, Ga ta nan ta ɗauka da Annabi Isa.
tahmilu.
Dama aka ce wannan aiki ta bar shi ne. Tana bullowa.
Qalu,
She suka ce da murya ɗaya,
ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya.
Lalle kin zo da babban abu, bala'in abu wanda ba san shi ba, abin ki a cikin al'umma. Daga wuri she suka ce mata,
ya ukhta Haruna, ma kana abuki imra'a saw'in wa ma kanat ummuki baghiya.
Ya ukhta Harun,
Wai ɗan uwanta Haruna
a cikin gida ɗaya mai bautan Allah ne. Shi yasa in ana neman mai bautan Allah cikin gari, shi a ce ita. In ana neman mai bautan Allah ta mace, shi. In ana neman ta mace, shi a ce ita. Namiji, shi a ce Haruna. Shi abin ya zo musu kamar kabila ɗaya, shi aka kiraye ta da sunan mai bautan Allah cikin maza, kamar ana son a ce, oh, cikin maza da ake ainihin misali da namiji Haruna ana samun nutsuwa, ki kuma da cikin mata wanda ake misali da ki bisa kan tsoron Allah ana samun nutsuwa, ki kin bata naki. Ya ukhta Haruna, ya ke ƴar Haruna, ma kana abuki imra'a saw'.
Babanki bai zama mutum banza ba, shine Imran. Inna Allah astafa ala Ibrahim wa ala Imran. Baban Maryam kenan. Aka ce ni na zaɓe su. Babanta ba annabi ba ne. Shekara da wuce ni bayanin da ko
Babanta ba annabi ba ne, amma da yake mutumin ƙwarai ne, yana son annabawa, yana bin annabawa, shi aka je aka hada shi cikin rankin annabawa. Abokin malami mai sa sanda ana tafiya, ranar Juma'a ya kai malam bai zo ba, abokin ya wasa shi a wani bari. Ko ba haka ba? Don abokin malami ma malami ne ko? Kama abokin barawo shi ne da ne barawo ne ko? To haka ne abin. Shi yasa babanki Allah ya ɗaukaka shi har ya ajiye shi matsayin annabawa, kuma ba annabi ba ne. Ma kana abuki imra'a saw, babanki ba mutumin banza ba, ba lalatacce ba. Me ya faru?
وما كانت أمك بغيا.
Haka babanki kuma ba mazinaciya ba ne, irin zinan lalata wanda babu riba ba ita ba. Me yasa kin kai haka? Me za ta ce? Shi ta dube su kudu, ta yi murmushi,
فأشارت إليه.
Shi ta nuna hannu zuwa ga bakin annabin Allah, Annabi Adam. Ta ce, ku duba ta fa, haifuwar ma ta Annabi Isa. Sai suka ce, ku duba ta, haifuwar fa ta garga duka, don ta lalace. Kun san wata na haifuwa haka kuma sha biyu ba haka. Kun gano ko? Daga haifuwar ta shi kenan ta shiga ya yake ma. Zafin ya buga ta wuce gona da iri, to Allah kiyaye irin wannan. Shi yasa inda shi suke gani ba ta kwance fa. Muna ta miki magana kina nuna mana jariri. Shi jariri haka, kuma ku sani mun na kusa a gare ya ba. Annabi Isa ba masu yi ne. Da ya duba su kuma shi da kai shi ya shafi sa. Yana jin su faro kuma sai suka ce,
كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Wanda ke cikin tsumma ragan jaririnta, kaifa nukallimu, ya za mu magana da shi? Kin rena hankulan mu. Shi ya ce musu, ku kuka rena kanku, ku ji na ku saurara.
إني عبد الله.
Sai su koma baya. Eh, ka sa ku ne ba ka tare. Allahu akbar. Yaron na magana. To fa buhita alladhi kafar. Kuma farkon maganar zai yi ce, ni Abdullah, ni bawan Allah ne. Amma inda ya tashi ya fara kuka kenan. Bai taba ji tun da yake cikin Christianity, bai taba jin irin wanga magana cewa Annabi Isa ya yi shi ba. Don ba cikin Bible. Kuma ba wani pastor da zai iya mai, don kowane pastor na kira ne zuwa gare shi. Ba wani ba kwana biyu kowanne su shekara ya shafa mai yana wani kyalkyali haka. Kai, pastor sun zamani Allah gyara mana. Bayan Allah, shi ce,
إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Dama shi yana neman opportunity ne wa to ya samu. Tun da kun taru da wuri ba kun gama baci. Shi ce musu, atani alkitaba, an bani littafi. Bayan littafi da aka bani, an bani ni na zo annabi ku, ku babanni da ni da annabi ku, ku bani. Tun yana yaro tun fara ba da wani, me zai faru? Shi suna ganin tun da wanga magana ya zama stubborn. Shi ce a
وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Ya ce daga cikin abin da zai zo da shi, saurara ku ji, ku bar ma'ana lafiya ba ku tabkake ba ta yi zina ba, ni oga ne, ba ni da baba, shi yasa wani bai iya min wani abu, ni daga ban da baba, ni ba sauki ba ne, ba annabi ne ba, ku ji ni. Ja'alani mubaraka, Allah nan ya sanya ni kowa ke da albarka cikin ku duka baya na yake. Na farko kenan. Kuma ni albarka na aina ma kuntu, a duk inda nake yana tare da ni ne. Ba sai na koma gida ba. Yanzu haka wani ku na nan cikin account shi yana da 10,000, wani na da 50,000, wani ma na da 100,000, wani na da ya fi haka yana zaune nan. Amma yanzu in mun mare shi mun ce in bai kawo 10,000 mun yanka shi bai fito da shi. Ko? To amma Annabi Isa shi albarkar shi ko ina ne. Duk inda yake, in an ce ana nema ya ce ga shi. Ko ina a shirye yake ya bayar. Me ke faruwa? Shi ci gaba da zance, shi ce,
وأوصاني بالصلاة والزكاة.
Shi kuma min wa'azi. Wa'azi da ya min na me? Ya yi min wa'azi bis sala, da yin sallah, wa zaka, da kuma yin zakka. Kuna ba da zakka? He, akwai magana. Ga su suna da kuɗi, amma ba su bayarwa. Forin wani ma zakka ya kama shi. A tafi gaba, zuwa da ku gani ne. Don duk forin Da ke nan ya fi 1400 duka zakka ya kama shi. Ko ba su? Ba su. Ga suna ganin su an ka samu su wani riga kamar karya, don kada gane matsayin su. Zakka ya kama su, amma su bayarwa. Da an yi batun zakka sai suna duban masu kuɗi, kuma su ne. Akwai ranar zakka mun kai, Allah sa mu kare lafiya. Ga jariri na kwance, tun shi da sa bai fara aiki ba, ya akwai zakka. Kai ka zama masta shekara 3 baka taɓa fitar zakka ba kuma kana aiki. Ya za kuɗin ka bai samu matsala? Ya za yi kasuwa ba ka samu matsala? Domin haƙƙin Allah bai fita, haƙƙin talaka bai fita, to dole su yi damaging kasuwanci. Ina fata na ganewa. To a ce gaba, ga su inda duka ba su bayar da kuma sun kai. Ko da su sun bayar jiya sakaran jiya, amma ba haka. A ci gaba. Me ya faru? Ya ce,
Ma dumtu hayya.
Da ba da zakka da yin sallah, matuƙar ban mutu ba ina da rai, Allah ba kada yi wasi da su abadan, don da su za ka yi lafiya kiyama. Kai shi iya sallah ba da ba da zakka, ka kwanda ka canza, mun kai ka ga matsayin ka.
To maganganun sannan ya yi girma. Shi suna son su ce wannan fa stubborn ne, wani komai shi ba rena. Babannin shi ke musu haka.
Sai ce, a bikin ba.
Wa barran bi walidati.
In kana neman wanda ke ladabi da mahaifiyarsa, ni Annabi Isa, in ka bar ni bisa kan abin da nake yi ma Nana Maryam kuma zan yi mata, ba za ka samu ni ba. Ba ku ga za ku laka mata zina ba, shi na fara ce muku karya ne, ni bawan Allah ne, bawan Allah kuma mazinaci bai haifansa. Kuma ya gane ma'ana ko? To haka zai mata ladabi har mu je kiyama. Barran bi walidati, ni mai ainihin taimako ne da tausayawa ne da biyayya ne ga wa walidati, mamata Maryam da ta haife ni, mai mata ne. Shi ce,
Wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya.
Kuma bai bar na zamo criminal kuma shaki ba. Ni ba ni ba ne, ba shi ba ne. To daga nan shi zai jinjina ma kansa, shi ne kansa. To nan malamai suka ce bisa kan wannan ne Annabi Yahya ya fi shi daga nan. Domin Annabi Yahya Allah da kansa ya jinjina masa, amma nan Annabi Isa shi ya jinjina ma kansa. Can Annabi Yahya Allah ce,
Wa salamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya.
Aminci na Allah ya tabbata kan Annabi Yahya ranar da aka haife shi, da ran da ya rayu, da ran da kuma zai mutu, ta shi kuma na yi gaba na kiyama. Allah, Allah ne wannan. To amma Annabi Isa fa, shi da kanshi zai nuna ma mutane sa kamar ni ba sauki ba ne. In kana neman peace, in ba ka ga Annabi Isa ba, to ba shi. Sai ce,
Wassalamu alayhi.
Da aminci na zo. Kuma gaskiya ne, domin kan ya bullo cikin cikin mace ba wata ne wuri, ba wani allurar kashin baya, ba wani a kare ruwa, ba wani push, ba wani huci, a gashi ya fito layi lau kamar amai. Abinci da ba so. Ka san wurin fitowar shi ya zo da abinci, ba ta wahala ba. Ta tashi kuma ta rika abinci kamar ba ita ta haihu ba.
To daga nan, wassalamu alayya yawma wulidtu.
Aminci ya tabbata ga ran da aka haife ni.
Wa yawma amutu.
Ran da kuma zan mutu bisa kan aminci ne.
Wa yawma ub'athu hayya.
Haka da aminci kuma za ta ne da kiyama je da Allah. To shi duniya shi aminci, kabarin shi aminci, kiyaman shi aminci, akwai magana kuma? Ashe wani baba da zai magana duka Annabi Isa wanda ya wuce. A ci gaba cikin gaugawa. Shi Allah da kansa ya ce, to in ba ku gane ba, zalik magana nan da kuka jin nan, to Annabi Isa kenan, shi ne ke ba ku labarin sannan.
Isa ibn Maryam.
Shi ne ya yi maganganun sa kuma yana dan jariri, yau yau aka fi shi yin wannan maganganu. Sha ce,
Qawlal haqqi alladhi fihi yamtarun.
Maganganun da ya yi nan maganganun gaskiya ne, amma ku kuna cikin kuna ta ɗemuwa. Ya zo kan ƙaula kenan, ya zo kan ƙaulul haq. Isan nan gaskiya ne, shi ne, ni na aiko shi, haka kuma aka fi shi ba baba, haifuwar shi da yanayinsa gaskiya ne. Amma kuna nan kuna demuwa, kuna gadama, kuna sabani, kuna tankiya, suwa? Su Kirista da kansu, don wanda ba su sani ba. Shi Allah ce,
Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu.
Allah ya nisanta ya riki da wani dansa ne, ya yi nisanta. Annabi Isa da kansa ke magana. Ashe nan Isa ya zage su ko? Ba su ke cewa Jesus is son of God ko?
Wani kuma ya koshi, ya samu donation mai kyau, ya ci kuɗin su ya koshi, sai ce Jesus is God. Ko ba ka ke cewa? Wanda bai koshi ba, zai ke faman koshi, sai ce Son of God. Ko wanda ya koshi ne, God. Ya gama da su kenan. To ga Isa na zagi shi, ya ce,
ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه.
Bai dace da Allah ya riki wani yaro ba. Allah ya wanku ya nisanta ga barin wannan. Me ya faru gaba? Shi ya ce,
إذا قضى أمرا فإنما يقول له.
In Allah ya so abu ya tabbata, yanzu yake gaya musu kan da aka yi umman ta ɗauki ciki.
يقول له كن فيكون.
Cewa yake ce kasance, shi abin ya kasance. Shi fara musu wa'azi ce,
وإن الله ربي وربكم.
Hakiki ne cewa Allah Ubangiji na ne, wa rabbukum, da Ubangijin ku, ku da ku turo idanun ku za ku zagi ma'ana nan. Allah ku ne Allah, fa'buduhu, ku bar shi ku bautace shi da kyau.
هذا صراط مستقيم.
Wannan shi ne hanya madaidaiciya. To wannan Jafar na karewa, Najashi ya kuka, kuka da wuri ta wuce, shi ya kira Jafar ya ce, ku ba annabin ku labari kamar yau ni na bar bin Annabi Isa, na zo na bi shi, shi ne annabi da aka aiko mini. Nan Najashi ya musulunta. Waye musulunta da shi? Under 18. Kai under 18 da kake yi league, under 18 zagi, under 18 ball, har sallar asar wuce ka, under 18 digangan, under 18 ba ka son aiki, under 18 ba su, under 18 ba sallah, ai sallah kai kana wani kana shan fira. Amma ga inda under 18 ya kai. In ji wani yawan lokaci ta kai, to nan muka sayar da maganar mu, in Allah ya kai mu gobe, shi mu ci gaba da wasu misalai cikin misaluluka na matasa, sa'an nan mu zo da irin lalaci da ni da ku muka lalace, bisa musulunci ke wa. Hada wa ilmu inda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
In an ce boka mutum, sai dai an baka wani tukunya ka kawo ɗaki kana bautan shi, amma wani ƙananan laya laya da abin ganga, mutum na sayar da abinci, shi namiji ya sayi tukunya, wannan duka ba komai ba.
Ga wani malami yana karantar da mu, wai da muka yi batun shirka, ko mun kai muna batun su wani laya, wani wane ne, su wasu ƙananan laifi ne cikin shirka, su ba su. Amma shirkan nan irin wani kaji, wani katon tulu, wani abu kwalba, wani menene, amma wani a baka wani akali ka dan sa kugunka domin ka daga tafiya, ko wani zai bare ka ko hannun shi tsaya. To irin waɗannan su protection ne, ba su ciki. Ai su ne kuma shirka kuwa. Su ƙananan nan, ya ce, لا تحقرن من المعروف شيئا أو لا تحقرن من الذنوب فإن الجبال من الحصى. Yace kaka ainihin rena laifi komi kankancin shi, domin tudu da kake ganin shi daga karkashin ƙaramin dutse ne ne kai. Shi yasa duk wanda ya soma da ƙananan alloli, to yana bin manya. Ina fata na ganowa. Na farko, Ubangijin Allah wurin shirka bai da ƙaramin abu, bai da babban abu. Karamar shirka shine riya. Amma duk wani abin da ka bautace shi, ko ka nemi taimakonsa, ko ka je wurinsa kabari ka ce ya yi maka, ko ka je aka baka abu, Annabi ya ce, إذا أتى عرافا, ka zo wurin mai nuna wa mai duba, ya yi magana, bai baka komi ba, فصدقته, sai ka yarda da shi, bai baka akali ba, bai baka kuru ba, bai baka laya ba, bai baka kafon akuya ba, shi ya ce ya baka wahala, bai baka bundi ba, a'a, ya yi magana ne sai ka yarda da shi, ya ce فقد كفرت بما أنزل على محمد. Yardanka da shi kurum ka kafirta da abin da aka saukar da Muhammad. Ba wai baka ne. To shi sa batun a baka shi bai taso ba. Batun a baka shi bai taso ba, balle ma ka yi batun shi. Batun mai ka aikata shi ne abin da ake faɗa maka. To shi sa bayin Allah, shirka bai da kankani, don kankanin shi Annabi ya nuna mana, ya ce shi ne arriya, ka yi mutane su gani, ka yi bauta don mutane su gani, ka taimaka don mutane su gani. Ka shiga masallaci ka yi sallah don a ganka, ka yi azumi ka ce yau azumi ba wasa ba ne don a san ka yi azumi. Su ne riya, baka sani ba, ai bana ni ma na yi haji, ai yanzu ni ma alhaji ne. To ire-iren wannan su ne ƙananan shirka. Amma banda su, wani an zo a sai kayan ka ai kaza, ga wani katowa ma yana da farado, inda ya zo ya buɗe farado da safe, shi ga kaza ta tubo, wala ai ko ta nemi ta bana hawa kuma. Na ce ya yi kuskure da ya yi ya ko a ban da fito gida hawa in taka kwano da kyau ta san na taka ta, balle mota da baka sai ba. Duba ma kwaci kaza ya shiga cikin mota yana ga abin ba ko abinci bai ci, kai ka kulle ƙofa baka sani ba. Da safe ya yi wanda ka buɗe ya tubo ka ce a aiko shi, wa aiko shi? Kai da shafinka kana daki ka lock motarka, wani glass aka fasa ka sata, ka gana wa da mutane. Kamar ya tashi na shaki da ya bullo ne ya ga mai ido guda shi koma aka buga yau wasa ya ci da nan ko da ko sa bai sani ba. Kamar da wani sauka Amerika, New York City, daga JFK yana sauka airport na sheka $100, ya ce, "Man, I didn't come here because of you, man." Shi ya duba dollar, $100 kuɗi, shi wai shi ya zo bai kama manyan kuɗaɗe, bai ga $100 ba, shi ya tafi ya bar $100. To tun da ya ga kuɗi, ai Turai ba kamar nan ba, dole gida ne ba ka 1 cedi ko coins ba ka gani. Wurin aikin ka ke biyan ka, to bai ga dala kuma ba, har aiki ma ai ma ya samu dala ma ya gagara. Yanzu inda ya sami idan ba ya gani da abin yake da ya koma amma ina. Wasu na zaune gida na musu kamar dalolin nan kamar itace ne. In ka zo ka kudu ka gaggace su iya gurgurdun kan wanka, shi ka cika aljihunka. Zufan da ke kuma ai ba shi dala. Shi ka je ka iske an yi layi ana jiran mota bus za je aiki. Ka ga nan ba ya fito nan, wani ya fito nan, wani yana sai ga sanyi yana Allah Allah mota ya zo da sauri, jiki duka na makarkata. To mota bai zo bai samu wani. Wani ma na sai na hawaye. Tun kana nan yayanka na barka, shi ya gaji. Ta shi sa bayin Allah, wannan shi ne ababa da ke nan bai kamata mutum ka rena wani cikin ababa da Ubangijin Allah ya ajiye na bautansa ko na menene. Asalin bautan Allah ai bai da formula. Ba wai sai ka gaji ka zufa Allah ke buƙata ba. Itikadin ka, zuciyarka ne da kake da shi, me yake kudurtawa, me yake gaya maka, nan Allah ke duba. To shi sa bayin Allah a kula a lura da irin waɗannan ƙananan ƙananan laifuffuka. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Wa ya kamata ya ba da sallah? Sannan imamu ne kana ganin ya girma ya manyanta, akwai shabab cikin masallaci, an haddace Qur'ani amma bai ba da hanya yara su ba da sallah. Shi sa farkon tambayar mu, wa ya kamata ya ba da sallah?
Tambaya, wai waye imam? Wa ya kamata ya zama limamin mai ba da sallah? Waye? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mana, ya ummul qawm aqra'uhum li kitabillah. Limamin al'umma shi ne wanda ya fi su iya karatun Qur'ani. In an fi ka karatu, to wanda ya fi ka shi ne liman. Ba ni ne magana ba, annabi magana. Shi ce, fa in kanu fil qira'ati sawa. Da a ce an zo za a yi sallah, sha ka samu limamai biyu cikin karatu dukan su gwanaye ne. Shi annabi ce fa a'lamuhum haditha. A duba wanda ya fi su dukan su kuma sanin hadisi na yin manzo Allah. Dukan su Qur'ani ɗaya, to wurin hadisi da wani ya fi wani.
Shi annabi ya ce, fa in kanu fil qira'ati sawa'a
fa aqdamuhum sinna haditha. Amma in dukan su suke daidai a cikin hadisi, Qur'ani ne, hadisi ne, to a duba su wa yake wani. Ya so babba ya fara bayarwa, domin mutuwa zai ɗauki a cikin ilimin sani, babba zai fara, sa'an nan ƙarami ne, shi ne kan ilimin Allah da yancin gida. Ina fata na ganewa. Shi sa babban shi shi gaba, shi ƙarami ya zama na'ibinsa a cikin ba da sallah, har in ba babban shi zai sai matsayinsa. Kaga wannan ne ya nuna mana wanda ke da wannan matsayi. To daga nan shi aka kuma sake wata tambaya. Mutum ne da ko?
Manyan karatun su bai da kyau amma.
Wai manya karatun duka ma da irin da jiya, harshen ya yi nauyi suka ji karatu. Shi sa wasu ababen ba su ji wa shi da wahala. To shi ga yara su suka karanta da su, su sun karantu. To inda manya ne masu adalci, shi su ja baya kamar da Turawa ke jan baya suke bar ma yara aiki. Kamar da sahabbai suka ja baya suka bar ma yara aiki. Amma da yake dama masu Da kuma mutanen Zongo mugaye, in ya bar ba da sallah to tuwon shi ya tsaya. Ina fata na ganewa. To shi ne wani shi ka ba ku wahala ga mahaddatan Qur'ani, Qur'ani shi kato na sai ka bari, kuma ga yara sun haddace, yana duba kuma yana ci yaran na tuna mai ana yi aure don yi bari ba tuwo. Amma inda ya bari, kun gane kamar wanda ya kamata a ba shi kuɗin pension, ku ba shi kuɗi, ku ba shi masallaci, ku yi masa kaza, ku je ku gina wani bungalow, ku ce duk liman da ya fita duka an ba shi guda, wanda aka gani su gobe su fita su fita ne. Amma mugaye zalla, shi ko wanda wurin nan na zai ci, to ya manne kenan, bai kwari wanda shi mutuwa. Shi sa bayan Allah irin sallah kamar wannan ya zo ne daga can masallaci tafsiri na waje ka kullum an tambaye ni kuma haka na ce a sa hankali. Wani ce mini shi ne ya sauke Qur'ani sau biyar cikin azumi. Shi ko ya sauke Qur'ani ya kamata ya yanka rago ko dai ya gama dukansu ya yanka musu rago ɗaya? Tambayar da cikin shi ce kai a ce maka an karanta Qur'ani an kada ana zubda jini. Ya sa da ce wannan ya sa limamai suka create, domin liman bai yi yanka rago bayan sauke Qur'ani ba, shi bai ci nama shi ranar sallah. Ina fata a gane ba. Amma da ya create an sauke Qur'ani ya kamata a yanka rago, kuma ragon kada ka yanka ba ta ciki, ni ma'ana nasu ne. To in an yanka ragon an kare, kaga original imam ko area imam shi ne ya tashi ka yi a kama katara. Ka ga samu katara da na buƙata ya biya, ya shiga gidan matata sannan dai ya fitar ka yayin amfani. Domin cikin miya an samu su dogayen ciki. To amma sai babu, to dole a yi rikici. Shi nake ba da misali, na ce haka limamai suka yi ƙoƙari suka kawo wani karya suka sa cikin addini ne daura aure na kuɗin limamai, kuma ba hadisi ko ƙwaya ɗaya. Ko ba a yi kwawo ba. In kun jawo ba kuɗin limamai. Sai dai magana ce ina tune wata aure da muka je, aka ce kuɗin limamai muka ba da 50 Ghana, aka ce kai wani ne 200 ne za su bayar su tashi su tafi. Da liman ya zuwa aka ce ko ya rukun, sai daga kashi sai ta masallaci. Wani zuwa da kuma da dawo, sai su gobe ce auren kanin ka ne, sai na ce gaskiya ne, lokacin ba kanin nan ba. Mun yi daura aure shi, na ce kai ka yi za a ruwa na nan da na daura aure ka gani. Wannan wanda daura kuma aka kan shirin ka yi jini. Wa ya sa su wannan karya? Mugaye masu kuɗi ba su baya ci. Shi yasa kuma an ba su aiki, ya kamata su create ma kansu ababa da zai kare su. Yanzu ga sarkin Zongo ana biyan shi ba biyan shi. Ga sarkin Kotokoli, ga na Farafara, ga na Busanga, ga na Kantaka, suna yawo sarki, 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 ba biya. To dole ranar aure in ka ga layin da suke sun fi players da za su buga da team din duka so sarakai, kowa da wani su cikin Madina, shi ranar aure ka ga su sun zauna kan kujera. Ba nan da je an ba da kuɗi ba, ba wani sarki ce ka ci samu kuɗi. Ko ashe ba wa kuma ba ba. Allah ka sa mu kare lafiya. To na wannan shi ne zancen mu, wallahu ta'ala a'lam.
Ƙarshen tambaya. Wani laifi mace ke yi ka yi mata saki gabanin ya idda?
Tambaya, wai wani laifi ne mace za ta yi? Wani laifi ne mace za ta yi ka yi mata saki gabanin ya babu idda? Ba wannan saki, ba wannan laifi. A cikin iddan ne tana ciki, aka ce ka ajiye ta gidanka. To in tana gidanka a cikin idda, she ta zo da alfasha mai girma, babban alfasha.
Sai ce na yi addu'a.
Amma ba na tsofaffi ba sun ki fa da an samu liters na ya kai 8. Wani je shi bisa kan kuskure zan ba wani police je ba wani. Dan da ne da su da la'anna. Ina fata na gano ba. Me zai faru? Sai ka zo ka iske ga wani kato na morewa. Kan garuka ko wajen garuka, to at the spot wannan lokaci ya kamata ta bar ɗakinka. Domin asalin iddan nan ana so a gano abu biyu. Na farko, lalle kan ta fita ranka, ba ka son ta, ita ma gaskiya ba ta son ka, ya so rabuwar ya tafi. In kai ka zauna da ita wata 3 ba ka yi taɓi ba, ba ku koma ba, in ta tafi to ba ka taɓa son ta kuma, ba ka kwadanta, ita ma za ta yi kwadanta ba. Shi ka nemi wata Ta nemi wani, shi a yi aure ko shi a zauna lafiya. Mistake da kai wurin aurenta da mistake da ita mata wurin aurenta, to ji kowa ya yi wata kuma bai yi kuma. Shi ne Allah ke cewa in ya tafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati. Idan suka rabu, Allah ya ba kowa gurgurun shi da rabonsa. To shi sa daga nan laifi da za ta yi ne na biyu shi ne abin da zai baka dama ka ture ta, shi ne lokacin da ka gan wannan namiji a kanta, domin asali tana zama ne domin za ta bar gidanka, ta bar gidanka ba ka da ajiya a cikin cikinta. To yanzu shi ga wannan zaman ruwa, yanzu a zai labari in akwai ajiya na ka ne ko da ka kama shi ne ba san da shi ba. Shi sa tafkin da aka yi mata nan tafi, to tun da tafi khalas, shi da fara samun karatu ko da ta zai shi na an ce illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, bayyanannen alfasha. To in ta zo da wannan lokacin ya kamata a sake ta, amma kan kuma yi nisa ciki, don daga can gaba cikin
karatuttuwa da za mu yi
akwai karatu game da saki, domin a cikin manyan ciwo da al'umman annabi suka fada a kai. In Allah ya kai mu za ku ga bayanansa. Allah ya nuna mana lokaci, ya ba mu ƙarfi, ya ba mu lafiya, ya sa a yi da mu. Hada wal ilmu inda Allah wa lam yabqa ghayr hada. Na'am, wa alaikum salam.
الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.